نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 90 a karatunmu na Al'adabul Mufrad na Allamatul Bukhari. Yau 15 ga watan 11 watan Zulqa'ada man shekarar hijira 1444, yau 4 ga watan 6 watan Jun shekarar 2023. Da farko muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ara mana wannan rai, ya ba mu ikon haɗuwa da 'yan uwa al-ahbabu fillah. Ya Allah da ka haɗa mu a wannan masallaci, ka haɗa mu aljanna firdausi ta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka sa ayyukan da muka yi na alkhairi a watan azumi ya zama karɓaɓɓu, sannan ka ba mu ikon yin aiki ninkin ba ninkin wanda za ka karɓa. Hakika wannan dawowa dawowa ce ta daban, ta zo da sauyi kala kala. To ya Allah, muna roƙonka wannan shigar da za mu yi, ba mu ikon shiga cikin alkhairi, mu samu cikin alkhairi, mu samu wadata da imani, ka kare addinin mu, ka kare mutuncin mu, ka kare imanin mu, ka kare addinin mu, ka kare mutuncin mu. Ya Allah, ka sa aikin da za mu yi dan kai za mu yi, ba dan wani ba, ba dan aibe mu, ba dan riya ba. Allah, ka kare ayyukan mu daga riya, ka kare mu daga san aji, san fariya da jiji da kai. Ya Allah, ka tabbatar da imanin mu a bisa siratullahi almustaqim, a bisa haidi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Zamu tashi da ikon Allah a babi na 207. Babi na 207, babu as-sabi'ati qabla aw ba'da mi'atain. Wannan ce babu as-sarf fil mal. Babu saraf al-mal, wato babin da yake magana akan as-sarf. Lafazin saraf yana nufin at-tajawuz fil hadd aw ziyadatu fil hadd, wato wuce gona da iri. Lafazin as-sarf min al-israf shine al-mubazzaranci, wato shine mutum ya kashe dukiya ba yadda ake so ba. To a nan lafazin as-sarf ya hada abubuwa da yawa. Zamu ga Allah tabaaraka wa ta'ala ya hana mu al-israf, ya ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. To an hana mu mujawazatul hadd, mu ƙetare haddi da iyaka wajen ciyarwa. Kuma za mu ga Allah tabaaraka wa ta'ala ya amfani da wannan lafazi al-israf ta hanyoyi da dama. Ya yi amfani da shi a ɓangaren aqida, ɓangaren bautawa Allah. Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi. Haka za mu sakayya ga mutumin da yayi israfi wajen bautawa Allah, mai kuma bautawa Allah sai ƙetare haddi ya bautawa gumaka ko ya bautawa san zuciyarsa. To lafazin israf yana da ma'ana da yawa, ya taɓo komai, qaliluhu wa kathiru. Mutum yayi israfi kaɗan sunansa almubazzaranci, yayi da yawa sunansa almubazzaranci. Israfin nan yana shiga cikin ibada. Mutum ya ɗaura kansa abin da Allah bai ɗaura masa ba, ya dinga wasu ibadoji bila haddin, wanda kace masa ya nuna aya babu aya, nuna hadisi babu hadisi. Israfi na cikin mu'amala, mutum ya ɗora kansa wasu halayya wanda Allah bai suka da su ba, ko ƙabilunsu ba sa yi, haka kawai ɗora kansa. Mu'amalan nan ya haɗa da shiga, sa tufafi, da tafiya, da magana, da hulɗa, dukkan abin da mutum ya ɗora kansa ya wuce ya ƙetare haddi, akwai israfi a cikinsa. Qaliluhu wa kathiruhu, kaɗan yayi ko kuma da yawa. To har ta kai malamai suka samu saɓani, shin israfin nan kawai cikin haram yake shiga ko na shiga cikin halal? Mutum dukiyarsa ta halaliya ce da guminsa, babu raba a ciki, babu fauce, babu danniya, babu fin ƙarfi, kuɗinsa na halal da guminsa, Allah ya ba shi dukiya. To dan mutum ya cika wannan teburin da akusan abinci kala-kala, ya yi israfi? Dan mutum ya bi layin nan gabaki ɗaya da atamfofi da suna da arziki kala-kala, ya yi israfi? To wasu malamai suke gani israfi zai iya shiga cikin halal muddin ya kasance laqinan anhu, aw bi ma'ana annasu ghaniyuna an dhalik, wato mutane ba sa buƙata.
Kamar nan ba zan iya cinya ba, ni akushi ɗaya ya ishe ni, to sai na cika nan guda 15. Ai halal ina ne. To haka tunda ya wuce bukatata akwai israfi a cikinsa. To haka ibada ma. Ansalm ya kasance yana sallar dare, na Aisha take cewa masana masana. Take cewa baya wuce me raka'a 11 a cikin dare. Wata riwayar 13. To sai malamai suka ce to mutum ya yadda zai iya. Malikiya sun tafi akan zaka iya 50, raka'a 50 da daddare, 48. Wasu suna ganin 20 zaka yi. To don mutum ya ƙetare haddi a bisa wannan, to yayi israfi. Azumi, Ansallam ya nuna mana sunna a cikin azumi, azumin Litinin da Alhamis, ayyamul bid, 13, 14, 15. To sai mutum ya ɗora kansa abin da Allah bai ɗora masa ba, akwai israfi a ciki. Kamar da sahabban nan suka shiga gidan ma'aikin sallam suka tambayi matekunsa, suka ce annabi sallam yake rayuwa a cikin ku? Matekun suka ce ya kasance yana sallar dare kai ka ce ba zai bacci ba, yana azumi kan bai sha ruwa ba. Suka fito suka ce a'a, annabi kenan wanda ghufir lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, Allah ya gafarta masa abin da yi da abin da zai yi sa sallam duk Allah ya gafarta masa free of charge. Ya Allah ka yafe mana. To ballantana mu yake shi daga yau ya dinga kiyamul laili kenan ba zai bacci da dare ba. Ɗaya ce shi ya dinga azumi kenan bai taɓa shan ruwa da rana ba sai da dare. Ɗaya ce kun toshe nan tuni shi ba shi ba aure. Auren nan da ake rigima a kansa, wani samari nan sun kasa motsawa. To shi ya ce ma baya yi, baya so. Annabi sallam sai nuna mana wannan akwai israfi. Aikin alkhairi ne, halal ne, amma akwai mai israfi. Sai ya ba mu haddi iyakan cewa. Ya hauka mimbar ya ce, ma balu aqwamin, ya labarin wani da wani suke cewa kaita wa kaita, suna faɗan kaza da kaza. Ya ce ku sani cewa na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin Allah. Ya ce na kasance ina tashi da dare kuma ina bacci. Ashe wannan shine haddi da aka bayar. Kai kiyamul laili yau, gobe jibi gata, kai baccin ka citta. Kuma ina yin azumi ina shan ruwa. Kai azumin ka yau, gobe ka sha ruwa, kai azumin ka jibi haka, kana huta. Wannan shine haddi. Wa tazawwujin nisa. Yana aure sallallahu alaihi wasallam. Karfin ka ɗaya, tsaya ɗaya. Biyu, tsaya biyu. Uku, tsaya uku. Hudu, tsaya huɗu. In ka tsallake nan sai mu je wancan garin a so maka kwarkwara. Ɗaya ko biyu, ba kai israfi. Ka hana kanka aure israfi ne. Mutum ya tsallake halaliyarsa ya tafi gidan haram ya yi israfi. Allah ya mu. To wannan babi da za mu ɗauka ya tafi abubuwa da dama, Allah ya ba mu ikon karantawa da kuma fahimtarsa. Malam ya ce hadisi mai lamba 442, Imam Bukhari yake cewa qala haddathana Abdullah bin Yusuf. Abdullah bin Yusuf shine Abu Muhammad Kala'i, shine At-Tinnisi. Zamu ga Imam Al-Bukhari yana amfani da hanyarsa in zai rawaito Muwatta. Wa huwa min athbat an-nasi fil Muwatta an Malik. Wannan bawan Allah shine wanda daga cikin waɗanda suka fi ƙwarewa a Muwatta ta hanyar Imam Malik. Imam Al-Bukhari yana ɗauka ta hanyarsa. To da ya ƙware ya san Muwatta ciki da waje, alhamdulillah. Sannan thiqa ne, imamun ne a ɓangaren sa. Asalinsa da garin Dimashq, Dimashqiyun asalinsa. Qala akhbarana Malik. Kai tsaye ce Malik ya ga musu Imamu Darul Hijra shine limamin da ba a ba da fatawa idan yana nan sai shi. Kusan daga cikin mutane kaɗan Allah ya ba su irin wannan falala. A ce fatawa kowa ta tsaya sai tasa, har da malaman nasa, har da sau'insa, to ba a cika samu ba. An Suhail ibn Abi Salih. Daga Suhail ibn Abi Salih, shi Suhail saduqun ne. Babansa Abu Salih thiqa ne, shine Zakwan As-Samman Az-Zayyat. Shine babansa ce an abi, daga babansa shine Abu Salih, thiqa ne, ba shi da matsala. An Abi Huraira, daga Abu Huraira Abdurrahman Sakhr Dausi, Allah ya kare yadda a gare shi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, an sallam ya faɗa, inna Allah yarda lakum thalathan. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarje muku abubuwa guda uku. Bi ma'ana idza fa'altumuhu, idan kuka aikata wannan ayyuka, fa huwa mardiyun ankum. Allah ya yarje muku wannan aiki.
Wa yaskhatu lakum thalathan, kuma yana kin ku yi wani ayyuka guda uku, baya son ku yi aiki guda uku, ko idan kuka yi fushinsa yana tabbatuwa a kanku. Yake cewa yarda lakum, Allah ya yarje muku an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Lallai mu bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala, kada mu tarayya da shi. To bautawa Allah a nan me ake nufi da bautawa Allah? Malamai sun fassara ma'anar ibada kala-kala. Daga ciki al'ibadatu ismun jami' likulli ma yuhibbu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Wato suna ne wanda ya tattaro dukkan ayyukan da Allah yake so, na daga abin da zaka faɗa ko zaka aikata, da abin da yake cikin zuciya, da abin da yake a sarari ka aikata shi. Wasu malamai suka ce shine ka bauta wa Allah a bisa haske na Ubangiji, wato shiriyarsa, Alqur'ani, sunan ma'aikin sallam, sannan kana buƙatar aljannarsa da ladansa. Sannan ka kaucewa sabawa Allah a bisa haske na Ubangiji, shine shari'arsa, Alqur'ani da sunna, kana tsoron uqubarsa, kana tsoron shiga cikin jahannama. Wasu malamai suka ce ibada shine duk aikin da zaka yi shi kana buƙatar wani abu na gaibu, manfa'a ghaibiyya, wani amfani na gaibu. Me ake nufi? Kana son aljanna. Duk aikin da zaka yi shi dan ka samu aljanna, to wannan ibada ce. Suka ce ibadan nan gida biyu ce, akwai ibada ta Ubangiji, akwai ibada ta makhluqat. Akwai ibadar da zaka yi Allah zaka yi wa, akwai ibadar da zaka yi mutane zaka yi wa. Yanzu haka kawai na shigo masallaci a kabbara, kuna harkar ku ni kuna Allahu akbar, sai na jiyo ko sai mu jiyo sai mu kalle ka. Na fara rangada karatu, muna yi mana kallon ka. Me kake nufi? Mu kake wa? Kana jiyar da mu murya mai daɗi, kana karatu don mu ganka, kana sallah don mu ganka. Wannan wa kai ibada? Mutane. Mutane ba sa azumi da yawa. An zo za a ci abinci, za ku yi tafiya, ka san za a yi tafiyan nan, sai kawai ka fara azumi. Wani ga abinci, a yi ina azumi. So kake ka nuna kai ne kaɗai mai azumi, su kuma ba sa yi. Nan wa kai wa ibada? Sadaka. In ba kowa ba na sadaka, sai na ga jama'a sun fito, sai na biyu 50 50, 100 100 100. Wa kai wa ibadan nan? Mutane. Ita ko ibadar Ubangiji so ake ta zama khalisan lahu tabaraka wa ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. To wannan Allah zaka yi ibada ta sa. Ibada Allah ita ce ibadar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta a yi masa. Duk wata ibada wacce Allah bai shar'anta a yi masa ba, ba ibada ta sa bace. Ibada ce ta shedan ko ta san zuciya. Da masu umarnin gida uku ne. Imma shedan yayi wahayi, ya waswasi, ko kuma zuciyar mutum amaratun bisu ta bashi umarnin i wani abu don ka burge, i wani abu don ka samu ɗaukaka, ko kuma ya ga wasu mutane suna shi ma ya aikata. To lallai ibadan nan a bauta wa Allah, wala tushriku bi shay. Ashe ibada ita ce akasin shirka, shirka ita ce akasin ibada. To ana shirka kala kala, musamman a wannan zamani. Shirka babba da shirka karama. Abin takeici, mutanenmu suna zuwa wajen malaman da suke mai da gobe da nisa, a yanzu suke maka aiki. A yanzu kaga mutum da hankalinsa a ɓata masa sanansa, ya ɗan fara tashi, kuɗinsa ya fara shigowa a toshi, ya fara fahimtar karatun addini ko na boko a mai da shi bucan. Mutum da iyalansa suna zaman lafiya a ɓata tsakaninsu don auren ya lalace, ko da ba aurensa za ka yi ba. Akwai mutumin da yake irin wannan ya ɓata auren. To ga irin wannan sharri ne yayi yawa kuma ana aikatawa yanzu. Sannan kuma akwai wanda yake shirka ce tana da alaka da ayyukan da bawa wanda mun riga mun ambata shine riya. Allah ya mu irin wannan aiki. To lallai Allah yana so a bauta masa, an ta'buduhu wala tushriku bi shay'a. Akul akai tarayya da shi. Saboda haka daga cikin shirka da ake wa Allah Tabaraka wa ta'ala shine mutum ya nemi taimakon wani ba na Allah ba. Lallai ana so mutum ya nemi taimakon Allah. Malamai suka ce duk wani abu aiki wanda yake ghaibiyun ne, wato ɓoye yake, ko kuma ka ɗauka cewa akwai sulta ghaibiyya. Me sulta ghaibiyya? Wato wani iko wanda yake na ɓoye, authority ne, shi yasa kai wannan aiki ba Allah ba, wannan shirka ce.
Mun san ba wani mai iko sai Allah, ba mai sawa ya hana sai Allah. To ka ɗauki wannan tsari ka tafi da shi. Amma duk lokacin da mutum zai ce zai nemi wani taimako a gurin wani, mun san taimako gida biyu ne. Akwai taimako na Allah ne. Alga misali, wa yake ba da arziki? Allah. Wa yake kwacewa? Allah. Wa yake ba da rayuwa? Allah. Wa yake matarwa? Allah. To duk abin da ɗan adam ba shi da sai a ciki, ba shi da iko ya juya, to ba ɗan adam bai na Allah. To nan bai halatta ka nema a wajen kowa ba. Akwai neman taimako na biyu, shine wanda ɗan adam shi zai iya yi. Ɗauko maka kofi, ɗebo maka ruwa, kana so ka samu kuɗi, sai ka je wajen mai ba da loan, ya taimake ka da loan, ba ni bashi, ya taimake ka. Kana so ka sami ilimi, je wajen malami ya koya maka ilimi, ka gane hanyar da zaka shiga aljanna. Kana so ka shiga aljanna, samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka karanta shari'arsa, ya taimaka maka wajen hanyar shiga aljanna. Matsalar da ta kwana wancan lokaci ake magana akai, akan matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da dama mutane suna kai fahimtar su nesa, wani sa'in san zuciya ne, amma kowa ya sani annabi sallam baya halitta kuma ba zai halitta ba. Annabi sallam ba zai ce kai ne zaka shiga wata ba, ya hana wani shiga aljanna ko ya sa wani shiga aljanna, sai idan Allah ya masa wahayi. Saboda me? La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ya faɗa Allah ne masa wahayi. Idan ya ce kai dan aljanna ne, Allah ne ya gaya masa. Ba bisa san zuciyarsa ba, sallallahu alaihi wasallam. Ba ya san zuciya. So da akwai abin da sallam shi kansa bai sani ba, sai an gaya masa. Yace law kuntu a'lamul ghaiba, da na san gaibu. Kaga nan ya ce bai san gaibu ba. Lokacin da aka zo aikin haji, ya ce law staqbaltu min amri mastadbartu lama suqtul hadiya. Yace da na san abin da zai je ya zo, da ban koro abin yanka na ba, sallallahu alaihi wasallam. To sallam taimakon da zai maka, ya zo da shari'a, ya zo da alqur'ani, ya taimake ka. Ya zo maka da sunna, ya taimake ka. Ya baka hanyoyin shiga aljanna, ya taimake ka. Da na gobe kiyama zai cece ka, ke da shafa'a. Yace duk lokacin da ka ji mai kiran sallah ya kira sallah, ka faɗi wannan addu'ar, hallat li shafa'ati ko hallat lahu shafa'ati, bi ma'ana ceto na ya tabbata gare shi. Kaga wannan annabi sallam zai maka. Sannan lokacin da za a zo da rana saman mutane, a wajen annaba, tun daga annabi Adam zuwa annabi Isa, kowa ya ce ya kasa, sai wajen Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kaga nan ma insha Allah zai amfane ka. Amma abin da ake nufi a yanzu, ka ce ya Muhammadu ba na arziki, ya Muhammadu karmun wane, alga misali, ba ruwansa. Wannan ma kamata aka bulala 100 a kai wa kurkuku shekara 20, saboda ka wulaƙanta ma ake sa sallah. Yana aljannarsa, yana hutawarsa, za ka ɗora masa abin da yake ba aikinsa ba ne. Wannan nuna rashin sani ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To lalle kowanne a bashi haƙƙinsa, a bai darajarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai halitta, shine mai abin da ba wanda ya sai sai shi. Sannan ma'aikin sallam followed by ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ma a bashi darajarsa. Shi baya halitta, baya matarwa, amma duk abin da ya faɗa Allah ne bashi iko ya faɗa. Sannan kuma mu zan iya taimakonka, za ka iya taimakona. Uwar gida tana taimakonka, ta kula maka da 'ya'ya, ta dafa maka abinci, ta gyara maka gado. In babu ita sai dai kai wannan aikin kai kaɗai. Sannan kuma za ka taimaka mata, za ka je kai sana'a, kai gumi, ka dawo, ka kawo abinci, ka taimaka, kai ce ba ne, kai kayan miya. To ashe muna taimakawa juna. To taimakon da ɗan adam zai iya yi, wannan ba wani abu ne. Amma al-istighatha, wato taimako na gaggawa, kamar mutum yana shiga jirgin sama, jirgin nan yayo ƙasa lu zai faɗo, wa zai kirawo? Allah. Duk lokacin da ka kirawo ka ce ya Muhammadu, to mutum ya yi shirka. Sabai ba su taɓa kiran annabi a gurin ba. Wani sahabi yake cewa ya Rasulullah, idza sha Allahu wa shi'ta, idan Allah ya ga dama sannan kai ma ka ga dama. Yace qul sha Allahu wahda, kace kawai Allah ya so shi kadai. Kaga wannan an koya mana tarbiyya wajen sanin matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan matsala bai kamata a ce an samu hargitsi tsakanin al'umma ba. Na san wanda yake ganin cewa nan an taba ma'aikin sallam, shi ma inda ya nutsu ya san ba haka ake nufi ba. Kuma dukkanin mutanen da suke surutu a kai, ba su na faɗi sunayensu ba, na tabbata in suka zauna San abin da ake nufi akan wannan matsala. To amma abin da ba a so, shaɗan ya ɗauki mutum ya ja bakinsa ya nuna ƙasƙanci ga ma'aikin sallam, to irin wannan bai halatta ba, kuskure ne babba, Allah mana afuwa. Sannan ya ce wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'a. Sannan ku samu al'isma, ku samu al'i'tisam. Lafazin al'i'tisam a shari'a al-man, wato kariya. Ku samu kariya ta hanyar amfani da mai hablillah, wato igiyar Allah. Igiyar Allah malamai sun fassara ta akan al-islam. Wasu malamai sun fassara al-Qur'an. Wa man yakfur billahi wa man yu'min billahi, kaga yi kafirci da Allah ko imani da Allah, kaga aka sai guda biyu sun haɗu, an samu opposite. To amma idan kana so ka tabbatar da al-islam, kana buƙata ka toshe ƙofar mai al-kufr billah. In kana so ka tabbatar da islam, kana so ka tabbatar da al-iman billah. To wannan riko da alqur'ani shine yake transforming din mai alqur'ani aikace, yake tabbatar da musulunci aikace. To wannan wa atasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, kaga hablillah a nan malamai suka ce hablullahi almatin huwa alquran, haka Ibn Abbas ya fassara. To riko da wannan shine kamar mai misali malamai suke cewa, alal misali mutum ruwa ya ciyo shi, suka jefa masa igiya. Uslubin qur'ani ya amfani alhabl, habl igiya, rope. In ka jefa masa rassan bishiya, rassan bishiya ta yi branches ta yi tsinki, amma igiya ita ce kadai, sai ya riƙe, sai a jawo shi. In bai riƙe ba, ya me ya halaka. Wato typical example qur'ani ya bayar, ga igiyan nan riƙe zaka tsira, in ka batta ka kauce. Haka musulunci ke ko alqur'ani. Wasu malamai suka ce bi hablillah Muhammadur rasulullah. In ka riƙe annabi, wasu sai su riƙe annabi kawai, sunan annabin zaka riƙe. In ka zo kana tafiya road block, sai ka faɗi sunan annabi, sai ga road block ya buɗe. Haka suke nufi. Ga rami na mota ta wawa ka ramin nan na can hanyar Zaria, ka ce ya Muhammadu, sai rami ya ciki. Haka suke nufi. Amma me ake nufi ka riƙe ma'aikin sallam? Abin da ya kawo. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wa in tuti'uhu tahtadu. Kana son shari'a, riƙe abin da sallam ya zo da shi, kai masa biyayya. Duk da cewa ba za mu iya haɗa duk abin da ya kawo ba sallallahu alaihi wasallam, sai dai kai fattaqullaha mastata'tum, kai tsoron Allah daidai zaka iya. Kai zaka iya 10, ni 5 zan iya, wani 2, wani 1. To muka irin wannan, hakika mun dace. Wani suka ce ita ce wato alhablu alwusqa allati lam fisama laha. Ita ce alhabl, igiya wacce take alwusqa mai ƙarfi, wadda aka yi mata al'uqud, aka kukkulle ta, aka kukkulle ta, wacce ba ta tsinkewa. Idan mutum ya riƙe wannan, hakika ya samu abin da ake so. Allah ya samu dace. Yace jami'an, bi hablillahi jami'an. Yasa musulunci yake mana udkhulu fi silmi kafatan, ba a raba kafa, ɗaya a ciki ɗaya waje, babu ɗaya a lahira ɗaya a duniya, babu wannan. Babu ɗaya masallaci ɗaya a wajen masallaci, kawai jami'an gabaki ɗaya. Yasa musulunci baya son munafunci. Raba kafa munafunci ne. Kamar yadda wasu kabilu suke, ba suna faɗi sunansu ba. Yana da 'ya'ya sai ce keki kirista, keki yamuranci, keki musulunci, keki idol worshiper. Idan je lahira sai a bincika wanne ne mai daidai, sai baban da babar sai su koma ɓangaren da mai cin. Ba za Allah wayo. Aka ga wani irinsa a Sokoto. Ya ce, ai shi yana musulmi da kirista dariya. Aka ce, misa kake musu dariya? Ya ce, shi ran Lahadi ya zo coci, ran Juma'a ya zo masallaci, shi ya haɗa guda biyu, a lahira ba zai ɓata ba. To bai san shi ne ɓatan ba. Saboda wannan so ake kai riko da ƙarfi da imani. Ko da wasu na ganin ba daidai ba ne, imaninka ga wannan sai Allah saka dace, Allah ka samu dace. Saboda haka idan muka duba wannan bayani za mu ga ya haɗa abubuwa da yawa. Bacin wato ibada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan al-i'tisam riko da igiyar Ubangiji, sannan wa an tunasihu man wallahu amrakum, sannan ku yi munasaha ko nasihanceceniya man wallahu Allahu amrakum, wanda Allah ya wakilta masa al'amuran, wato Allah mai da shi waliyan lakum, wato waliyi shine guardian, shine leader akan ku, mai kula da ku. Malamai suka ce al-munasaha bi ma'ana An-nasiha, an-nasiha bi ma'ana al-khalas, shine ka tsarkake ko ka tsaftace magana da zaka bani, ka zazzakulo, ka zazzakulo abu mafi tsada ka miƙa mu. Wannan ita ce nasiha, very expensive, nasiha mai tsada ce. To lallai wanda Allah ya ɗora masa al'amuran rayuwarku, ku masa nasiha. Wannan ana nufin shugabanninmu. To ya ake shugaba nasiha? Kin zai hau kan mimbari ne ya ce, ya kai shugaba, baya gabana, ina maka nasiha ka ji tsoron Allah, kai adalci? A sai idan yana gaban ka zaka ce masa wannan. In a cikin masallacin akwai wanda shine muƙaddaminsa ko kuma wakilinsa, zaka ba da sako ya kai masa, na'am, ya halatta ka faɗa. Amma idan baya nan, so ake ka je gabansa kai masa nasiha. Baka kai wa shugaban ƙasa, kai wa gwamna nasiha a cikin rediyo ko a TV ko a social media, wannan ba daidai ba ne. To da ka taɓo sunansa a inda baya nan, ka ci namansa. Babban aibi kuma a ce yayi kuskure, ka bar kuskurensa cikin jama'a. Wannan me kake nufi? Kana tada hargitsi cikin jama'a. Kana so ka kunna rikici wa shugaba. Kana so a cire hannun bai'a. A lokacin duk mutumin da ya cire hannun bai'a ga shugabansa, zai zo ranar gobe kiyama la hujjata lahu, bai da wata hujja. Duk wanda ya kuskura ya mutu bai wa shugabansa bai'a ba, sawa'un a fatin kuce ko ba fatin da kake bi ba, ko ce kake so, wanda ka tsana shi ya ci, ka ƙi masa mubai'a haka mutu, to mutum ya ce, asalin ce mata mita tan jahiliya, ya mutuwa mutuwa ta jahiliya. Wato la dina lahu, bai da dini, ba shi da addini. Laysa alal islam, ba a cikin musulunci. Wanda mulkin nan nawaye? Na Allah ne, yake ba wanda ya ga dama. Kai a ganin ka wane bai cancanta ba, wanda bai dace ba, amma Allah ya bashi. To lallai kai masa mubaya'a, kai masa cafa ala sam'i wa ta'a, akan biyayya ga Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A duk lokacin da ya baka umarni na saba Allah da manzansa, anan la ta'ata lil makhluqin fi ma'siyati al khaliq, ba za ka masa biyayya ba. Sannan kuma akwai da shari'a ta bayar da doka yadda ba za a masa biyayya ba. Haka kuskure ne malami ya fito cin karatu yana faɗan laifin gwamna ko laifin shugaban ƙasa a cikin jama'a lokacin da bayan. Kamar da yanzu ga wasu sun fara magana akan cewa an fara rushe gurare. Wato al'amarin gwamnati, suka ce gwamnati ikon Allah. Zan ba da ƙaramin misali, kuma na gwamnati ya baka. Kamar kallon bal ne. Za a yi bal ɗin, ya sunan clubs ɗin na Turawa masu ƙarfin Manchester da wace? Ɗaya kenan, ta biyun fa? Arsenal. To, ko Liverpool ko? Na Ingila. Idan kana kallo ana bal, Saudiya sai ga mutum ya riƙe kafarsa, ya haka, ya haka, ya haka, gol, ya motsa. Shi kadai inda zaka bashi zai je ci bal ɗin. Wani da zuciyarsa ya ci bal ɗin ya gama. Amma yadda kake so ba haka yake kasancewa ba. Shi kuma wanda kake so ya aikin ya ga mai gani ya kasa yi. Ko ba haka ba? Zai doka ya kasa doka. To yadda kake ganin ɗan bal yana kuskure, kana so yi bai maka daidai ba. To mutumin da yake kan mulki shi ya san me ya gani. A nan garin an taɓa mulki, wayanda suka zo ba suna faɗa sunaye ba, saboda babu kyau. Suna so su yi magana akan shari'a. Amma an yi wajen wata 7 ba a tafi wani, ba kafa kwamishinoni ba, ba a sa tsarin shari'a ba, saboda da aka zo sai ga abin babban aiki ne. Aiki ne babba, aiki ne ja. Saboda mutum yana waje yana bayan fage ya ce zai ci gyaran gwamnati kai tsaye a lokaci ɗaya. Ina gani wannan akwai gaggawa wajen yin hukunci, kuma akwai saba likita in ji wani. Saboda kamata yi kai musu addu'a ta alkhairi. Daga cikin munasaha da wanda zaka musu addu'a lahum, kai musu addu'a fi zahal ghaib, ko da ba cikin jama'a ba. In baka so kai musu addu'a a ce kai dan gwamnati ne, in musu addu'a a daki. Allah ya cire gwamnatocinmu na Najeriya. Yanzu da ake wahalan nan na mai, an cire subsidy. Magana subsidy magana ce wanda ko aka je na faɗa. Amma mu san me yake faruwa ba. Wa'inda ake ba subsidy nan suke mora, ni ban taɓa ganin ɗaya daga cikinsu ba, kai ma baka taɓa gani ba. Kuma da aka hana, baka san wa aka hana ba. Wanda suke balle bututu, suke kwashe crude oil ɗinmu, suke sayarwa, ba mu san alherinsa ba, suna da yawa. Wanda suke buɗe lalitar gwamnati, suke sace kuɗi, kai hanyar sata a Najeriya yana da yawa. Ba zan yi kafara ba, ba wata ministry wacce za a buɗe ta ba a sace lalitar ta ba. Ba a buɗe, ba a fasa Buhun ta ƙasa ba ta dinga yoyo. Duk ana yi a Nigeria. To hanyar sata a Nigeria wuraren da yawa. To amma a sanyawa guri ɗaya ƙahon zuƙa, wani suke cewa saboda 'yan arewa ne kaɗai suke amfana, beneficiaries ba su bane kaɗai, akwai wanda suke bukata. To amma ya kamata a ce an yi adalci. Saboda wannan shugaba da ya zo na Nigeria, kamata ya masa addu'a ta alkhairi. Allah ya shirye shi, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya bashi bitanata salihah, su ne masu ba da shawara na gargari wanda su nuna masa aiki na alkhairi kuma su taimaka masa wajen aiki na alkhairi. A bashi shekara 1, shekara 2 a gani. Sannan in za ka yi ci gyaransa ba cikin jama'a za ka fito ba, ka je inda mutumin da zai iya gaya masa ka gyara masa. Wannan gwamna na Kano, Abba Kabir Yusuf, aikin da ya fara yi babu ruwanmu a ciki. Lokacin da ɗaya gwamnatin ta yi rusau ake ban labari, wata makaranta ce aka fitar ɗalibai aka rushe aka yi falaza, ba wanda ya magana, ba malamin da ya fito ya magana. Yanzu kuma wasu da aka ba su filin gwamnati suka gina kantuna, an zo ana surutu. Mun yi gaggawa, wallahi mu muke jawowa Allah yake bala'anta mu da shugabanninmu. Saboda na farko bai musu baya ba, ko wannan baya cikin tarbiyya ta musulunci. Bai kamata mumini ya rayu a cikin daula ta musulunci ko ƙasa ta musulunci da shugabansa bai musu baya ba. Saboda me yake kunna fitina yake auka, da rashin fahimtar juna, da ƙeta da mugunta da gaba. Wannan ba musulunci bane. Shi musulmi baya zalunta musulmi, baya wulakanta shi, baya masa ƙarya, baya cutarsa. To amma mu abin da muka iya, shugaba ya zo bai iya ba, mu zage shi. Kuma shugaban nan ne, gobe kai ne, gata shi ne. To lallai idan muna so mu gyara, Allah kawo mana ƙasa mai alkhairi, Allah ya maganin abin da muke ciki, to sai mun gyara zuciyarmu, mun gyara bakunanmu. To ko ina ganin mutumin da zai buɗe alƙalaminsa da bakinsa ya zage ga wannan gwamnati yayi wuri, ya musu addu'a ta alkhairi ko ya ba su ikon yin gyara. Annabi ya ba mu labari game da alƙali, game da shugaba. Yace idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu min ajran. Idan alƙali ko mai hukunci yayi ijtihadi kan gyara, kan yin wani aiki, in yayi daidai yana da lada guda biyu. Idan ya kuskure falahu ajrun wahid. Idan ya kuskure yana da lada guda ɗaya, saboda ya nemi alkhairi ya gyara, amma abin bai kasance haka ba. Ɗauka ni a fahimta ta, lallai wayannan shugabanni namu addu'a za a musu, Allah ya riko da hannunsu, ya sa su yi aiki wanda yake gwadabe, shine fa dace wanda zai amfani mu. Amma ba a dinga zage ba ana surutu. Allah ya gyara mana su, mu ma Allah ya gyara mu. Saboda a kullum muka zage su, bayan shekara 4 wani zai zo daga cikin mu, shi ma ya yi zagin, shi ma a zo a zage shi. Kaga Najeriya ba taɓa kyau ba kenan, ba mu taɓa jin daɗi ba, sai dai mun shiga aljanna. To ba haka muke so. So muke Allah gyara mana ƙasar nan, gyara wa ƴaƴanmu da jikokinmu, samu rayuwa mai kyau. Saboda a gurguje daga cikin munasaha, lalle in za ka yi wa mutum, kai ko ba shugaba ko ni za ka yi wa nasiha, ba zai yi cikin jama'a ka tashi ba ta ce kai Muhammad kaza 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 kaza, ba ka iya ruku'u ba, ba ka iya sujuda ba, ba ka iya alwala ba. Wannan ba nasiha ba ce. Me wannan? Me za a kira shi? Na'am? Cin mutunci, cin fuska. To haka muke wa shugabannin. Na gwani malami ko kunya baya ci. Ya zo yana magana cewa abin da aka yi na rusau ba daidai ba a cikin jama'a. Ka je kai text, ka je ka rubuta takarda doguwa ka tura ta gidan gwamnati, shikenan. Amma muddin kana wa'azi irin wannan zaka sa a yi gwamna bore, ko ba cikin tsari na musulunci. Gwamnan ba kafirce ba, ba bid'a ba, ba shirka ba, ba hakkin ka ci ba. Shi gyara ma yake so yi, saboda hakkin gwamnati aka sayar yake so a gyara. Ijtihadin sa ne, ba kai ne Allah ba, ba kai ka bashi aljanna ba, ba kai ka bashi wuta ba. Akan me za ka kunna masa rikici cikin jama'a? Kuma abin da muka iya kenan. Saboda tunda bana son gwamnatin zan bata. To ina gani kada mu shigo da siyasa cikin malinta. In dai muna so mu dace, wallahi muna ganin abubuwa a cikin zamani kala kala muna shi. Saboda faɗan babu alheri. Ura yake cewa wani abu in ka faɗe shi sai a yanke nan. Ba komai ake faɗa ba. Saboda ina wa kaina nasiha, malaman sun tsoron Allah. Ahir suna shigo da son zuciya a cikin wa'azi da aibanta mutane don biyan buƙatar su ta duniya ba ta lahira ba. Sannan a fake da ayoyi da hadisai wanda ba haka suke magana akai ba. Allah ya gyara mana. Sannan Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum. Sannan wa yukrihu lakum qila wa qal. Sannan Allah baya so ku aikata abubuwa guda uku. Na farko shine qila wa qal. Kace nace, ka faɗa na faɗa, ce ce ku ce, ba burhanun la min kitabin wala min sunna. Magana wacce take babu hujja daga Qur'ani ko daga hadisi. Kawai molanka, kawai san zuciya, kawai ƙarya, kawai shaci faɗi. To ba a san qila wa qal. Duk abin da zaka faɗa ya kasance akwai manfa'a, akwai amfani. Shi za malamai suka ce mafi alkhairin abin da zaka yi shine azzikr. Duk zaman da za a yi a bakin titi, zaman da za a yi a wajen haɗuwa, in dai ba addini ba ne, ba nasiyance ne ba ne, ba karuwa bace, ba da amfani. Mu zauna a majalisi mu ɗauko maganar siyasa. Ni ba ni da ikon gyara, kai ma baka da ikon gyara, sai dai mu tattauna, mu riƙe bakin cikin mu koma gida. Domin amfani. Wani ma ya je hahawa jini ya kama shi. Wallahi saboda abin da yake so ba shi ke faruwa ba. Amma ka ɗauko abin da zaka iya, me zan iya? Ya za a ni gyara iyalina? Ya za a mu gyara tarbiyyar samarinmu na unguwarmu? Wannan muna da dama a ciki. Maganar makarantu, na ɗauki ayana na kai su makarantu na arna. Ga wajen zaman ‘yata ga arne kusa da ita. Sannan na bagge mu na zo masallaci, na zo jin wa'azi. Ko na zo sallah masallaci, na bar ‘yata da ƙidarin da zai kai ta hanyar wuta. Kuma da yamma ta dawo na ba ta hijabi ta tafi ina islamiyya. Wannan shine al-ikhtilaf, cakuɗe ɗaya ne. Shinkafa da wake. Kana cin shinkafa da wake kasa shin shinkafa kake ci ko wake? Kaga wannan an yi ba ba. Gwara in zaka ci wake ka ci wake, in zaka ci shinkafa ka ci shinkafa. Haka muke. Sannan yan nan tana gama sakandare ta saba hiyar da namiji, babu kunya. Da ana gane yan mata kunya daga ta ga namiji kanta a ƙasa. Yanzu idan ta haka into your eyes. Ai shekara 15 ba ta san namiji. Ta san wane ne shi, ta san samansa, ta san tsakiyarsa, ta san ƙasarsa. Ai da kunya. Ka kai ta jami'a, kai ta kwaleji kwaleji. Me ba a yi? Irin ta ya riga ya buɗe. Ayan Qur'ani ba sai aiki ba a lokacin. To amma ka bata daga mai tun da ƙasa kyakkyawan foundation. Ba ta san namiji ba. Wanda ta sani ta san akwai musulmi akwai arni. Ta san ko ta san wannan muharraminta ne, ta san wannan ba muharraminta ba ne. Bai halitta ya ga wani abu daga jikinta ba. Arni ta san matsayinsa. Sannan kasa ta je jami'a ta san ta kula da kowa. Amma kasa tun a sakandare ta saba, tun firamare ta saba kula. Yasa ta je islamiyya sai ganta ta fandare. Kawai Qur'ani ne aka amma babu aiki a cikinsa. Allah ya gyara mana. Bacin zikiri, afdalu zikri qira'atul Qur'an. Karanta alqur'ani, salatin annabi, hailala, tasbihi, tahmidi, takbiri. Abu mafi alkhairi. Na sallama yake ba mu labari a cikin hadisi, mace ma qaumun fi baitin min buyutillah. Mutane ba su saba zama ba a daki daga cikin dakunan Allah, wato masallaci kenan. Yatluna kitab Allah. Ashe dan an hadu abin da ake so kenan, karanta alqur'ani. In babu alqur'ani a karanta wani darasi mu amfana da juna. Sabai sun kasance suna cewa ta'al nu'min sa'a, zo mu imani awa ɗaya sa'a. Wato ya tuna masa wani hadisi ya amfane shi, ya tuna masa aljanna, ya tuna masa wuta, ya tuna masa kabari. Abin da ake so mu ne su amfani da junan su kenan. Amma ba a san yawan qila wa qala. Wa kasratu su'al, da yawan tambaya, tambaya ba karara mara amfani. Ka sa malam a gaba sai ka kure shi. Malam wannan littafin ina ka so shi? Ina aka buga shi? Waya buga shi? Allah ga misali. Tambayar kure, kasratu su'al, ba a san yawan tambaya. Sabai sun kasance suna cewa mun kasance ba ma muna jin kunya, muna jin kwarjinin ma'ayin sallam mu tambaye shi akan matsala. Allah Allah muke wani balaraban kauye ya zo ya tambaye shi akan matsala. Dan mu karu. Sau da zaka ji hadisi ya ce ja'a rajulun, wani mutum ya zo, ko sa'ala rajulun annabi sallallahu, wani mutum ya ba san sunansa ba. Amma sai ba da falala ya ba da ilimi, an sallam ya shari'a ce. To tambayar da ba ta da amfani ba a san mutum ya dinga yanta, saboda tana haifar da fitina da musiba. Sannan wa ida'atul mal, da banna kuɗi. Na'am, kuɗinka ne, guminka ne, amma ba a so ka dinga almubazzaranci da shi. Ka sa riga tana jan ƙasa, wando yana jan ƙasa, almubazzaranci. Ko duk rigar da ka sa ta gama aiki.
Ba ka sake wayarta ba, ka tara himilin kaya ka sa su. Wannan almubazzaranci. Ko abinci, za ga wanda suka fi iya wannan su ne Larabawa. Larabawa idan ana walima, walima aure, subhanallah, maguna suna jin daɗi daga maguna, wato mage nake nufi, su ma walima ake musu. Sai ga wani rabin rago ne an sa shi a bola, rabin rago. Shinkafa mai tsada, shinkafar da in kai loma uku ka dinga ci baka buƙatar ka tauna ta. Wata shinkafa sunanta al-Bukhari, shinkafar ma sunan shinkafa kenan Bukhari, su dogaye dogaye kana jin su. To mala ya san irin ta, ya ce basmati. A dafa ta da madara, mala da madara suke dafa ta, a sa mata zabib, busasshen dabino, inabi. Sannan ka gawo ka ga wani ƙirjin rago ko sa ko raƙumi an dire shi a kai gefe, kuma an sa shi ‘yan shila sai ‘yan kaji an barbaza su a gefe su taya shi tafiya. Amma abin da za a ci kaɗan ne, abin da za a kai shi bola da yawa. Allah ba su arziki, ya ba su wadata, amma suna almubazzaranci. To ba kyau ida'atul mal. Sabai sun kasance da dama daga cikin su in suka samu kuɗin su daga cikin baitul mal sai su raba gida biyu. Wannan kuɗin zai kai ni shekara guda, wannan kuɗin sai sadaka. Ba su aje kuɗi. Abu Dharr al-Ghifari ya kasance yana faɗa ga sabon da suke aje dukiyarsu. Yace ba kyau ka aje kuɗi. Ina mutane suke deposit a cikin banki? Ina masu yin asusu na ajiye kuɗi? Abu Dharr yana ganin wannan ayar alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Wannan ayar ta sauka akan su. Amma sahabban ba su yarda cewa wannan ayar akan su take ba. Su sun fahimci ayar mutumin da yake da kuɗin zakka baya bayarwa. Shi kuma ya fahimci ayar duk mutumin da ya samu dukiya ya aje. Abin da ake nufi ka samu dukiya sai kai lissafi shekara guda mai za ta mu, ko a wata guda mai za ta mu, ko a sati ɗaya mai zai mu, ragowar isar ka shi. Matarka za ta haihu, ware. Za ka aurar, ware. Za ka auro, ware. Za ka ciyar, ware. Ragowar me za ka da shi? Ba bayan Allah. Ka fita. Lalaka wala alaika. Allah ka samu dace. Wannan hadisi malam yake faɗa a nan, hadisi ne wanda yake ingantacce kuma ya zo ta hanyoyi da dama. Allah ba mu ikon aiki da shi. Hadisi na gaba shine hadisi bai lamba 443. قال حدثنا عبد الله بن سعيد شine بن حسين الكندي أبو سعيد الأشج الكوفي ثقة daga cikin wato sigar al-ashra. قال حدثنا سعيد ابن منصور، سعيد بن منصور ابن شعبة أبو عثمان الخراساني ya zauna a garin Makka, thiqa ne munsif. Hafiz ibn Hajar ce munsif, wato thiqa ne mai adalci, shine munsif. In zai magana zai adalci. قال حدثنا إسماعيل بن زكريا شين ابن مرة الخلقاني أبو زياد الكوفي متم كوفة صدوق يخطئ قليلا، صدوق يخطئ قليلا. Kaga hadisin ya sako daga sahihi ya koma hasan. An Amr bin Qais al-Mula'i shine Abu Abdullah mutumin Kufa, thiqa ne ƙwararre mai yawan ibada. An al-Minhal, Minhal shine Ibn Urwa al-Asadi maulahum mutumin Kufa. Hafiz ibn Hajar ce saduqun rubbama wahim, saduqun ne rubbama wahim, mun samu saduqani a cikin isnadi ɗaya. Shi kuma daga Sa'id ibn Jubair shine al-Asadi maulahum mutumin Kufa, thiqa ne mai hadda mai ƙarfi, faqihi ne babban malami. Riwayarsa daga Nana Aisha da kuma Abi Musa al-Ash'ari mursala ce, wato bai gansu ba. Lokacin da kaga Sa'id ibn Jubair ya ce an Aisha, to lalle akwai tsakanin su, to bai gana na Aisha ba kuma bai ga wato Abu Musa al-Ash'ari ba. Wannan bawan Allah, Allah ya ɗauki ransa a zamanin Hujjaj ko a wajen Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi a shekara ta 95, shine Sa'id bin Jubair, wato Hajjaj ne ya kashe shi. Shi kuma daga Abdullah bin Abbas, Allah ya kara yadda a gare shi, fi qawlihi azza wa jalla, inda Allah ta'ala yake cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Wa ma anfaqtum, ai duk abin da za ku ciyar, min shay'in, malamai suka ce min a nan littaqlil, taqliliya, wato koda dan kaɗan ka bayar, Ko da dai cokali zaka bayar, cokali dai ka san ba zai maganin yunwa ba. To min shay'in fa huwa yukhlifu, Allah shine mai gadar da shi. Wannan ya dace da hadisin nan da sunan ke ba mu labari, kullun Allah ya turo mala'iku guda biyu sai addu'a, ya ce Allahumma a'ti munfiqan khalafan. To mala'ika yayi addu'a, ka san Allah ya amsa. Ya Allah, ka sanya wa mutumin da ke ciyarwa, ka bashi khalaf, baya na gari, ko ka gadan masa da wannan dukiyar, in ma ya ganta gobe, ko ya ganta a kabari, ko ya ganta ranar gobe kiyama. Allah ka ba mu. Ɗaya kuma ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafan, mutumin da ke riƙe dukiyarsa, idan ka san hannun jariri ya riƙe kam, su zo da ita su koma lahira tare, kam ya riƙe dukiyar nan ba zai baka ba. Kankamo suka ce, in ji bawashi, ya fi kankamo haka za ka riƙe dukiyar nan. Kana harara sai na hararaka, da talaka da mai kuɗi kenan. To irin wannan suka ce me? Allahumma a'ti mumsikan talafan, ka bashi talaf, dukiyar ta lalace, ko da ya mutu ya batta, amma ba ta tsina masa alheri ba a duniya, ba ta bashi alheri a lahira ba. Sannan talaf din yana tafiya sai ka ɗebi dukiyar ka rasa. Nawa ne aka sani da dukiya sun tafi sun bar dukiyar, ƴaƴan an neme su a rasa, sun ɗaiɗaice. Akwai ƴaƴan da baban na mutuwa a wani gida a wata unguwa, irin manya-manyan titunan nan na Kano masu bishiyoyin nan. Yana mutuwa suka kai junansu kotu akan kuɗi. Sannan aka raba dukiyar, sun samu kuɗin kuɗi, kuɗin ya tafi. Akwai ƴaƴan da suke cewa Allah sa babansu ya me ya mutu, addu'a suke masa ya mutu. Kaga daga cikin wannan addu'ar mala'ika, saboda baya bayarwa inda Allah yake so. To lalle mutum ya kula da irin wannan, in ka samu ka bayar, Allah ka ba mu bayar. Kuma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. Wato akwai masu azurtawa, amma Allah shine mafi alkhairi. Saboda Allah zai baka lokacin da ya dace. A lokacin da ka daga hannu, ya Allah, Allah bani, Allah bani, Allah bani, sai Allah hana. Saboda a baka din a lokacin bashi da amfani. Sai mutum ya ridda, sai mutum ya zagi iyayensa bai sani ba, sai ya ci mutuncin kansa, sai ya kai kansa zuwa ga jahannama, sai Allah ya hana. Sai lokaci sai ga abin ya buɗe, ka samu wadata baka sani ba, wani kayan executing din wani issue din an riga an gama kawai. Haka Allah yake. Kun lokacin ya baka dukiyar, ya ga ya za ka yi. La in shakartum la azidannakum, in ka gode masa ya ƙara maka. In ka ki, sai ta zama wabal. Mai wabal? Ta zama uquba, ta zama punishment a gare ka. Mutum ya kasa sallah cikin nutsuwa, daga ya kabbara Allahu akbar, miliyan 30, miliyan 40, biliyan 1. In ya ruku, investment company, a dinga faɗin su. In ya sujuda, subhana rabbil a'la, kuɗin nan da za a bani. Babu sallah. Ya biya kuɗi ya tafi aikin hajji da umra, yana dawafi a ce labbaik Allahumma labbaik, a ce labbaik Allahumma dala wa nairatu. Aka nuna wani dan Bahaushe dan Kano, ka san abubuwan sai dan Kano, dan Kano Allah shi da su. Yace ya rabbi, ya ce ya Allah, kuɗi, kuɗi, kuɗi. Aka ce ka istighfari aljanna, ya ce kuɗi dai, ya ce ai da kuɗin ake shiga aljanna. Aka ce kai kuɗin, ya ce yayi, alhamdulillah. Aka gan shi a cikin wata mota, ya samu mota, Allah ya amsa, alhamdulillah. Allah kai mu wannan gari. Ne Allah kai mu wannan gari. Tun kafin a hana mu, so ake a hana mu zuwa. Mai ya tashi, kuɗi tsada, kuɗin ba a samun sayar da ake so, kuɗi ba zai biya maka buƙata ba. Duk laifinmu ne. Da za mu sake addu'a, mu sake addu'a kyakkyawa ga ƙasarmu da ƴan uwanmu da alkhairi, wallahi da sai kuma Allah sai ya masa rahama da albarka. Amma mummunan tunaninmu, mummunan bakinmu da muke sakewa, da jifa da zagi da munantawa da aibantawa, sai Allah ɗora mana wannan yadda muke. Kai ka ce remote control. Najeriya ta lalace, lalatattu ne a ciki, sai mu lalace. A duk lokacin da muka ce Najeriya ta gyaru, mutanen arziki ne, mutanen alkhairi, Allah ya sa su gyara, komai zai gyara insha Allah. Fatan alkhairi, tafa'alu bil khair. Tafa'alu alfa'al alhasan, fata na gari. Wallahi sai abu yake. Na taba wata huɗu ba, na faɗa a wani waje, wani ke hararata, nace na faɗa ɗin dai, kana so ko baka so. Buhari me aka yi masa, bawan Allah ne. Aka nuno shi da shi da Tinubu, zai raka Tinubu ne ko ya aka yi ne, ya zo wajen kujerarsa ya dake ta. Ni yau ma nake ganin wannan yadda ke kujerar tasa, wato matsayi wannan sharrin wannan kujerar kenan. Ita yake nema tuntuni, gashi ya zo ya same ta. Yayi abin da yayi abubuwa da yawa kala kala, ya buɗe university, ya buɗe makarantu, yayi abubuwa, yayi gine-gine, yayi hanyoyi, yayi, amma ji kake kan ba ai ba.
Ji kake kan baya ba. To shine musiba akan wannan mulki. Wasu suna nan sun daddakile abubuwa, sun kunna masa fitina da musiba dan kada ya samu cin nasara. So a suke mu ne muke. To ashe sai mun kame hannayenmu daga mugunta, sai mun kame hannayenmu daga cutar yan uwanmu. Bai kamata musulmi cuci dan uwansa musulmi ba. Ya za a yi Bafulatani ne kidnapping? Ya za a yi Boko Haram su dinga kama mutane su zo gari su ribaci har da ribatattun yaƙi saboda rashin tunani? Ba musulmi dan uwanka. Babu wata aya da su kawo ko hadisi ko kissa da ta nuna musulmi zai kama dan uwansa musulmi mai sallah, mai salatin annabi, ribatacce ne naki. Babu. Haka alam ba musulunci ake ba. Wanda musulunci bai halta ka yaƙi ba sai da shugaba. Shugaban nan ba shugaban ƙungiya ba, shugaban gari. In ba haka ba kai self defense. Kare kanka. An sallam bai je yaƙin Badar ba da niyyar yaƙi. Ya je me ya samu ganima ce, ya samu kayan Abu Sufyan na Qurayshawa, ya tare su. Karaban zai tare sallallahu alaihi wasallam, ba yaƙi je ba. Da aka zo yaƙin Uhud, an sallam bai so a fita ba saboda babu balance a wajen adadin yaƙi. Lokacin da ya so, me yake so a yi? So ke a zauna a cikin garin Madina. Mata suna kan rufin kwano ko rufin ɗaki suna jifa da dora wasu, suna duka da taɓarya. Sabai ko suna nan a kwararo kwararo sun tare hanya. Sabai suka ce sai an fita ya Rasulullah, wanda wasu yaƙin Badar ba suna samu ganima da alkhairi da lada da aljanna na yaƙin Badar. Sallam ya fita yaƙin nan ransa a ɓace. Sa sallam aka je aka ba da darasi, aka min darasi bin umarnin shugaba. To ni ka ga min yaƙin da za a yi musulmi su ci nasara a duniya, ba ma girma shugabanninmu. A sallam ya nuna musu dutse, shi ne Jabal Ruma, ya ce mutane guda 50 masu harba kibau su tsaya a wajen, ƙwararru ne wajen harba kibiya guda 50. Ya ce ko da kun ga muna samun ganima kada ku sauka, ko da kun ga ana karkashe mu, tsuntsaye suna cin naman mu da dabbobin dawa su kuraye suna cin naman, kada ku sauko. Man da aka zo yaƙin nan, yaƙin farko, sabai suka raraka kafirai, a kashe arna 70, aka raraka suka tafi. ‘Yan kan dutsen nan guda 70 suka gangaro, guda 50 suka gangaro. Shugaban sai yake cewa an sallam ya baku amana, kar ku sako. Da hankalin ya tafi. Me ya faru? An keta dokan ma'aikin sa sallam. Allah ya aiko musu dawa Khalid bin Walid, shine shugaban khayyala, shine shugaban knights, mahaya doki. Ya kewayo dutsen Uhud da su, ya kewayo. Ya sa musulmai a gaba, wani na wanka, wani na wanke fuskarsa, wani na hutawa. To da an gama yaki, aka hau kan musulmi da yaki, aka kashe musulmai 70, aka kashe babban ma'aikin sallam Hamza, aka kashe babban ambassador ma'aikin sallam shine Mus'ab bin Umair, aka kashe sahabbai da dama. Shi kan sallam ba a bashi ba, sahabbai suka ɗauka an kashe shi, aka masa rotse, mashi ya karye a jikinsa, aka kara masa turmi har ya faɗi, mutane suka faɗa kansa, aka ɗauka ma ya mutu. Me ya ja wannan? Keta dokar shugaba. Mu doka nawa muke keta na shugabanni? Ko nan bakin hanya a sanya danja, tsaya tsaya tsaya, fu dan babur a da ya sau fur ya wuce. To shi za mu ci yaki? Da shi za mu ci yaki? Ashe da shaura. Kaga maganar yaki ma bai taso ba. Maganar mu gyara alaƙar mu da Ubangiji, mu gyara alaƙar mu tsakanin ni da kai, abin da ake so mu samu kenan. Saboda haka lokaci yayi ko da shaura? Da shaura? Na. So ka wannan aya da mu karanta, Abdullah bin Abbas yake fassara ta, ya ce abin da ake nufi, qala fi ghairi israfin wala taqtir. Wato me ake nufi? Kuma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka ciyar na alkhairi fa huwa yukhlifu, fallahu yukhlifuhu min ghairi islafin wala taqtir. Wato abin da kuka ciyar babu israfi, babu almubazzaranci, babu taktir, babu ragewa. Almubazzaranci shine mutum ya saki dukiyarsa farar yadda ake buɗe ƙofar famfo, ka saki famfo ga baki da sha indararo kana ba da dukiya ba limit. Kuma ba a so ka riƙe ka yi wa jakar mukulli ka dinga matsewa, ba a so. Allah ya ce a bayar, bayar, saki. Allah ya ce a ba da 50, ba da 50. 10,000, ba 10,000, kar ka ba 1,000. Kar ka yi Allah wayo. Allah ya ce a ba da jaka, kar ka ba da rabin jaka. To mu yanzu ba sadaka ba, abin da zaka siya ma rabi ake baka. Kuma sa su koya mana ƴan mushan Ko muke yi, ka duba duk gwangwanin abinci, ba cewa nake ina cin abincin gwangwani ba, amma na san da kai da mu muna buɗe, duk muna buɗe gwangwani, ka ganshi a rufe aka buɗe sai ganshi rabi ko kwata ko bai kai sama ba. Wannan taktir buhun shinkafa, inda aka samu kwano, ina yan kaba, afwan, za ka samu kwano ka auna sai ga bai cika ba. Wai fashe ya kai da kuɗi, me za ka ce kuma za ka bayar sadaka? To ga irin wannan akwai matsala babba, lallai mutum ya kula kada ya fada cikin wannan matsala. Sauraka wasu malamai sun bayani akan wato al-israf, wato shine almubazzaranci, bambancin sa da mutumin da yake wato alladhi yu'ti bisakha, wanda baya almubazzaranci. Suka ce mutumin da baya almubazzaranci yana bayarwa a bisa tsarin Ubangiji, yana bayarwa da hikima, yana sanya a inda Allah yake so, a bisa kuma yadda Allah yake so. Shi kuma mutumin da yake almubazzaranci baya amfani da hikima wajen sawa, in ma ya rage, in ma ya ƙara, ko na sa a gurin da yake ba Allah yake so ba. Sannan da mutumin da yake almubazzaranci har ila yau za a gan shi baya ba da abincin ko abin da zai bayar min babil ishba, ya kusar da wanda Allah ya ce a ba. To irin wannan kaga mutum ya fada hanyar da ba a so, ya fada baɗo ɗaya hanya lakeshin. Sannan idan muka duba za mu ga wannan aya ta mana bayani akan wato adalci wajen bayarwa. Tunda mun san Allah yukhlifuhu, Allah zai ba mu lada, ashe baka yi hasara ba, baka tabe ba. Allah zai baka ninkin ba ninkin. Bisa Allah tabaraka ta'ala a cikin hadisul qudsi, Allah shi nake yudha'af, yake ninninka alhasanat, wato kyakkyawan aiki, daga 1 zuwa 10, daga 10 zuwa nawa? 700, daga 700 zuwa adhafa mudha'afa, ninkin ba ninkin. Kai ka ce ka ba Allah qard, man dallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifu lahu adhafan mudha'afa, sai Allah ninninka masa ninkin ba ninkin. To ashe bayarwa ka ba Allah bashi ne, Allah zai ninka maka. Yasa ake cewa mutum bai taba samun talauci ba ta hanyar bayarwa. Muddin zaka bayar babu talauci a ciki, zaka yi sadaka babu talauci a ciki, amma fi sabilillah. Sannan wannan ayar faɗin sa wallahu khairur raziqin zai tana mana Allah shine mafi alkhairin masu azartawa, zai sa mutum in zai ba da arzikin sa tana dan Allah ya bayar, to da Allah shi zai ba da lada, sai mutum ya samu ikhlasi wajen ba da aikin sa. Ma ya dora lokaci yayi. Tayyib, abu na ƙarshe wanda nake so na faɗa game da wannan ciyarwar, wasu malamai sun so su yi ƙoƙari su rarrabe lafazin al-israf da tabdhir. An yi amfani da lafazin israfi a gurare da dama, wala tusrifu, sannan wala tubadhir tabdhira akan at-tabdhir, ilmu badhir kanu ikhwana shayatin wa kana shaytan rabbi kafura. Wasu malamai suka ce al-israf bai da bambanci da at-tabdhir. Wasu malamai suka ce al-israf yana da bambanci, shine a dukiyar da kake mallakarta 100% taka ce. Wasu suka ce at-tabdhir ya hada dukiyarka da wadda take ba dukiyarka ba. To lokacin da ka salwantar da ita, kamar Allah baka wani abu na gwamnati ka tafiyar da dukiyar a inda bai dace ba, kai at-tabdhir kenan. Amma al-israf wani suka ce abin da yake naka ne, kai ka mallaka, ka ba da shi ya shallake hankali, to annan mutum yayi abin da ba a so. To Allah ba mu ikon yin abin da ke daidai. Allah ya gyara mana dukiyoyin mu, sa mata albarka a ciki. Allah ya gyara mana shugabanninmu, wannan gwamnati Allah ya riko da hannunta, ya ba su tsoron Allah, cika zuciyarsu da tsoron Allah, ya sa su yi abin da ke daidai. Duk abin da ke ba daidai ba kada Allah ba su ikon yi. Allah ya sa su gyara mana wannan ƙasa. Idan ya kasance ana gudu, ana barin ƙasashen nan, ana zuwa Turai, to Allah ya mai da Najeriya ta zama gari mafi daɗi gare mu, garin da za mu bauta wa Allah ba hamayya, ba rikicin addini, ba rikicin siyasa, ba kashe-kashe, babu rikicin kasuwanci. Abin da kake so ka siya ka kayan sayansa. To Allah ya gyara wannan ƙasar da sanya mata albarka. Allah ya sa duk musulmi su sa wannan addu'a. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.